والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Riyadus Salihin a nan masallacin Juma'a na unguwar Sanda da ke Yola Town. A yau insha Allah za mu yi darasi na 170, kuma muna cikin babu kisar al'amal, wato wa zikril maut, babin da ke bayani akan tina mutuwa da takaita buri. Muna ƙarshen babin. Za mu tashi wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: aksiru min zikri hadimin lazzat, aksiru zikra hadimin lazzat, yani al-maut. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi kuma hadisi ne hasan. Wa anhu, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce aksiru zikra hadimin lazzat, ku yawaita ambato ko tina mai yanke jin daɗi. Ita ce sai ce ya'ani al-maut, shine mutuwa. Ku yawaita tina mutuwa, domin tina mutuwa tana yanke jin daɗi. Sai hankalinka ya koma lahira. Shine ma'anan hadisi. An ruwaito shi da zalun, hazimin lazzat, wato ƙaɗi'in lazzat kenan, mai yanke jin daɗi. Sannan an ruwaito da dalun kuma hadimin lazzat, aksiru min zikiri hadimin lazzat, ku yawaita ambaton mai rusa jin daɗi. Duk ma'anan su ɗaya ne. Hadimun ay qadi'un, mai yankewa. Hadimun kuma biduni zal shine kharibun, mai rusawa kenan. Saboda haka ku yawaita tina mai rusa jin daɗi, ita ce mutuwa. Ya zo a wata riwayan Al-Bazzar, wanda hadisi ne hasan, daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa, ya wuce wasu mutane suna dariya. To shine sai ya ce musu aksiru min zikri hadimin lazat, ku yawaita tina mai rusa jin daɗi, ku yawaita tina mai rusa wato ainihin jin daɗi. Wato idan dariya ta yawa, kamar kana mantawa da lahiranka ne gaba ɗaya. Saboda haka bai kamata mutum ya zaƙalƙale ta dariya, dariyan ta yawa ba. To sai maza su ma sai tina musu da wato ainihin mutuwa, ya ce ku yawaita tina mai rusa jin daɗi, kaga ba za ka yawaita dariya ba. To sai ya ƙara da cewa fa innahu ma zakarahu ahadun fi dhiqin min al-aishi illa wasa'ahu alayhi, wala fi sa'atin illa dayyaqaha alayhi. Saboda babu wanda zai tina mutuwa yana cikin kunci na rayuwa face tunanin mutuwan ya yalwata masa rayuwar nasa. Wato idan kana cikin kunci na rayuwa sai ka tuna zaka mutu ma, sai ka ci to sai ma abu ma da sauƙi, mu da za mu mutu ma mu bar duniyan gaba ɗaya. Shikenan duk tunani da damuwa na wannan kuncin sai fita maka, saboda ai mutuwa ma tana jiranka, zaman kabari ma yana jiranka, ƙetare siraɗi yana jiranka, saboda haka hisabi yana jiranka, gashi dai abubuwa da yawa. To in ka tuna wa'annan abubuwan cewa mutuwa fa za ka yi fa, kuma ka tadda wasu abubuwa da yawa, to wannan sai ya yalwata maka rayuwarka, sai ka ɗauka ma kai matsalolin duniya ka yi ba matsaloli ba ne ma. In ka jure su ma ka gyara imaninka, za ka je ka shiga cikin ni'ima a lahira. Sannan mutum bai zai tuna mutuwa ba yana cikin yalwa na rayuwa face ya kuntata masa wannan yalwan. Kai kana ga kana da arziki, kana jin daɗi, to in ka tuna fa mutuwa za ka yi, kabari fa bai da faɗi, ga hayar siraɗi yana jiran ka da hisabi, to sai ka ce duniyan ma ba komai bace ba, duniyan ba komai bace, tunda ma mutuwa za mu, to me ma abun duniyan? Sai ka ga baka ɗauke shi wani abu ba, sai ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala.
To wannan shine fa'idan tina mutuwa. Mutuwa wa'azi ne babba. Saboda haka abin nan alwa'izu samit ne, mai wa'azi ne wanda yake shiru. In ka tina zaka mutu ko wani naka ya mutu, to wannan ya ishe ka wa'azi. Hadisi na gaba, an Ubay bin Ka'b radiyallahu anhu kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza dhahaba thuluthul layli qama faqala ya ayyuhan nasu uzkurullah ja'at ar-rajifa tatba'uha ar-radifa جاء الموت بما فيه جاء الموت بما فيه. قلت يا رسول الله إني أقصر الصلاة عليك فكم أجعل لك من صلاتي؟ قال ما شئت. قلت الربع. قال ما شئت فإن زدت فهو خير لك. قلت فالنصف. قال ما شئت فإن زدت فهو خير لك. قلت فالثلثين. قال ما شئت فإن زدت فهو خير لك. قلت أجعل لك صلاتي كلها. قال إذن تكفى همك ويغفر لك ذنبك. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi kuma ya ce hadisi ne hasan ingantacce. Wa an Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu, daga Ubay dan Ka'ab Allah ya daɗe shi. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza dhahaba thuluthul layli, ya ce manzo Allah sallallahu ya kasance idan kashi ɗaya cikin uku na dare ya tafi, kama sai tashi, faqala sai ce ya ayyuhan nas, wato yana ga mutane suke kusa da shi, iyalansa da sauransu. Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, uzkurullaha, ku dinga ambaton Allah. Wa'azi yake yi wa iyalansa, amma wa'azin zai fita ya shafi kowa da kowa, shi yasa ce ya ayyuhan nas, tunda ai cikin dare ne, ko kuma wayanda suke tare da shi a daidai wannan lokacin. Sai ce uzkurullah, ku dinga ambaton Allah subhanahu wata'ala, ku dinga zikirin Allah. Idan kana son Allah subhanahu wata'ala za ka yawaita ambatonsa. Sai ce ja'atir rajifa, mai girgiza mutane ta zo, wato shine busan ƙaho na farko wanda zai girgiza duniyan gaba ɗayanta. Tatba'uha radifa, mai biyinta kuma tana bi, wato busa na biyu kenan wanda za a tashi mutane a ciki. Ja al-mautu bima fihi, mutuwa ta zo da abin da ke cikinta na tsanance-tsanance da abubuwa na ban tsoro. Ja al-mautu bima fihi, mutuwa ta zo da abin da ke cikinta na ban tsoro. Wato wannan wa'azi ne, bai zo din ba amma kamar ya zo ne ko? Ma'ana ku sani alƙiyama tabbas za ta tashi, za a busa ƙaho na farko da na biyu, kuma tabbas dai za ka mutu. In ma busa ƙahon bai same ka ba, mutuwa za ta same ka. Ma'ana ka shiga taitayinka ka ji tsoron Allah. Shine ma'anar ja'atir rajifa. Rajifa mai raurawar da duniya, kamar yadda ya zo a Ƙur'ani, yawma tarjifur rajifa tatba'uha rajifa, ranar da mai girgizawa za ta girgiza duniyan nan. Iza zulzilatil ardu zilzalaha kenan, in aka girgiza ƙasa girgizawa. Wa akhrajatil ardu athqala, to zaka ƙasa za ta fitar da nauye-nauyen da kuɗaɗen da ke ciki da daloli da binnan zinari da azurfa da matattu wanda suka mutu a ciki. To wannan akwai wannan an yi busan ƙarko na farko da a samu wannan girgiza. Sannan sai tatba'uhar radifa, mai bi na biyun, wato busa na biyu shi kuma na tashi daga kabari, kamar yadda Allah ta ce wa nufiqa fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufiqa fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. To zaka za a busa ƙaho na farko wanda za a girgiza ƙasan, duk wanda bai mutu bai mutu a wannan lokaci, sai a sake busa wani kuma na tashin alƙiyama. Saboda haka duniyar za ta tarwatse, za ta rikice gaba ɗaya, za a shiga tashin hankali. Shine busa na farko. Wasu malamai sun tafi busan guda uku ne. Akwai nafkatul faza'i, akwai nafkatul mauti, akwai kuma nafkatul ba'thi. Wato akwai busa na farko wanda za ta tsorita duniyan gaba ɗaya, kowa ya tsorita kawai. To fa kiyama za ta tashi ma, wannan yayi can, mutum ya kiɗi me ya tafi, bai san ma inda yake tafiya. To sai ai busa na biyu shine na mutuwa, kuma kowa sai ya mutu kuma, shine fasa'iqa man fis samawati wa man fil ard. To sai ai busa na uku shine me?
Shine busa na tashin alƙiyama. Busa na tashin alƙiyama. Wannan mutane za su fito daga kaburburan su tafi taron alƙiyama. Amma da suka ce busa biyu ne, na farkon shine na birkitan kuma shine na mutuwa, na biyu kuma na tashi. Fa idza nufika wa idza nufika fi suri nafkhatun wahida wa humiyat al-ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida fa yawma idhin waqa'at al-waqi'a. Da zaran kaga duwatsu da ƙasa an suna karo da juna, wannan gidan saman ya tashi ya fire ya je ya bugi wani gidan sama sun tarwatse, to kaga tashi hankali ya shiga kenan, dole a razana. Kuma daga shi din ne kuma za a mutu kuma. Ai wannan razanan ta kai mutuwa, ta kai a mutu. To shikenan kuma sai a tada ainihin wato mutane, sai kuma ai busa na tashin mutane. To wannan duka ana gaya maka ne don ka ji tsoron Allah, ka tuna da lahiranka, ka bar abin da kake na saba Ubangiji ta'ala da sakaci wajen bautan Allah. To sai ya ce kuma ja al-mautu bima fi, mutuwa fa ta zo da abin da ke cikinta, wato da abin da ke biyo bayan mutuwan kenan na tsorace tsorace da tsanance tsanance, irin su azaban kabari, tambayan kabari da sauransu. Ya sake cewa ja al-mautu bima fi, mutuwa ta zo fa da abin da ke cikinta, wato abin da suke jiran dan adam na tashin hankali bayan mutuwa. Wani yana cewa amma wallahi law alima al-anamu lima khuliqu lama haja'u wa namu wa qad khuliqu li amrin law ra'athu uyun qulubihim tahu wa hamu mamatun thumma qabrun thumma hashrun wa tawbikhun wa ahwalun izamu li yawm al-hashr qad alimat unasun wa sallu min makhafatihi wa samu wa nahnu idza umirna aw nuhina ka ahli al-kafi ayqadhu ruqad. Yace wallahi da mun san abin da aka halice mu saboda shi da bara mu kwanta mu yi bacci ba, da mutane sun san don me aka halice. Sai ce mamatu akwai mutuwa, kaga ja al-mautu kenan. To sai bi mafi abin da ke cikin mutuwa ke biyo bayan sa, thumma qabrun, kaga akwai kabari. To ita kanta mutuwa ma akwai tashi hankali a ciki. Lokacin da mala'iku suka zo za su ɗauki ranka suka saka a tsakiya, ba inda zaka gudu, ba inda zaka gudu. Wala tahina manas, bai ka kauce mata ba. Waja'a sakratul maut bil haqq zalika ma kunta minhu tahid. Kana iya kauce mutuwa in bata zo ba, amma in ta zo kuma baka isa ka kauce mata ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala zai jarrabe mu da mutuwa da abin da ke kewaye da ita. Sannan sai kabari. Akwai zaman kabari da abubuwan da ke cikin kabari na tambayan munkar da nakir da kuma azaban kabari ko ni'iman kabari ga wanda Allah ya kuɓuta. Sannan akwai hashrun, shine taron mutane fitowa daga kabarin. Wa idhal quburu bu'thirat aliman nafsun ma qaddamat wa akharat. Saboda haka za a buɗe kabarin kuma mutum ya fito, sai zo ya ga ayyukansa kuma, wanda yayi da wanda ma bai yi ba, wato wanda ayyukansa da ya gabatar da kuma wanda ya jinkirta, wanda ya sakaci. Abun suna da yawa. Sannan akwai taubihun, shi kai kaza, ga tsorace-tsorace masu girma, shine wa ahwalul ijab. Kaga irin su abin nan auna ayyuka, irin su hisabi, irin su ƙetare siraɗi, aljanna da sauransu, aljanna da wuta. Duk wanda yana jiran ɗan adam. Ja almautu bima fi, mutuwa ta zo da abin da ke cikinta. To shi Ubay bin Ka'ab ya ce fa qultu, sai nace ya Rasulullah, ya manzo Allah sassama, inni uksiru salata alayka, ni ina yawaita yi maka salati. Kun ga salatin manzo sama magani mai maganin tsorace tsoracen kiyama ne ko mutuwa da abin da ke biyo mata. Kana yawaita yi manzo sama salati domin za ka zama kana kusa da shi ranar alkiyama. Yace to ja al-maut abun nan, inni uksiru salata alayka, ina yawaita yi maka salati. Fa kam ajalu laka min salati, nawa zan sanya maka daga salati na? Ma'ana a lokuta na da nake addu'o'i, me zan ɗiba a ciki ina maka salati, ko 20 ko 30? Qala, sai manzo sama sai ya ce ma shi ta duk yadda kaga dama, ka ɗauki wani lokaci kuma na salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Qultu, sai nace ar-rubu'a, to kashi ɗaya cikin huɗu na lokutan addu'o'i na duk zai zama salati, duk zai zama salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ya ce ma shita, wato in sanya kashi ɗaya cikin huɗu, in awa ɗaya ne in ba da minti 15 maka salati. Manzon sama ce ma shita, duk abin da kaga dama. Fa in zitta fa huwa khairul laka, inna zaka ƙara da yafi maka alkhairi, da zaka ƙara. Yace qultu, sai ya ce fa nisfa, to dan sanya rabi. In awa ɗaya ne minti 30 addu'a, ai salati zan maka minti 30 addu'a. In awa biyu ne awa ɗaya salati, awa ɗaya addu'a. In na kakkasa su ma dai duk yadda na kasa rabi, sai na ci rabin time ɗin ina maka salati, sannan rabin kuma na yi addu'a. Yace dan sanya wannan. Qala, sai maza su ce ma shi ta, duk yadda kaga dama fa, fa in zitta fa huwa khairul laka, in ka ƙara kuma yafi maka alkhairi. Qultu, sai nace fasulusaini, to kashi biyu cikin uku dan sanya maka ya Rasulullah, kashi biyu cikin uku a nauka lokuta na. In awa 3 ne, awa 2 salati, awa 1 addu'a. In minti 30 ne, minti 20 salati wa manzala sa sama, minti 10 kuma addu'a. Yace haka zan yi fasulusaini, in kashi biyu cikin uku. Qala, manzo sun ce ma shi ta, duk yanda kaga dama, fa in zitta fa huwa khairul laka, in ka ƙara time in yi mini salatin yafi maka. To ai idan kai salatin manzo sun tabbas Allah zai karɓa, sai ka sa addu'an ka a ciki. Kaga ana tamanin amsa maka addu'a. Har wasu malamai ma suka ce in za ka yi addu'a ka buɗe da salatin annabi, sai ka sa addu'an ka, sai ka rufe da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga dai salatin duka biyu za su karɓo, to addu'an ka tana tsakiya. Ai Allah ba marowaci ba ne, sai ya haɗa ya karɓa gaba ɗaya. Sai ce to in ka ƙara ya fi maka alkhairi. Qultu, sai ya ce aj'alu laka salati kullaha. Yace to ni fa duk lokutan addu'o'i na salati zan dinga maka kawai, zan dinga maka salati na gaba ɗaya, ma'ana duk lokuta na salati, duk lokutan addu'o'i na salati zan dinga maka kawai. Ƙala, sai maza sun ce izan, in dai har kai haka kuma, tukfa hammaka, za a yaye maka damuwarka, duk damuwoyinka ba sai ka faɗa ba, ko baka faɗa ba Allah zai yaye maka. Wa yughfara laka dhanbuka, za a gafarta maka zunubanka, za a yaye maka damuwoyinka fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. To ai maza Ubangiji ta la faɗi da ya faɗi siffofin bayin Allah na gari waliyansa, ya ce farkon hadisin man adali waliyan faqad azamtuhu bil harb. Yace wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaraftu alayhi wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsuru bihi wa yaduhu allati yabtishu biha wa rijluhu allati yamshi alayha wa la in sa'alani la ujibannahu wa la in da'ani la ujibannahu wa la in sa'alani la udiyannahu. Ba hadisin ma nake nema ba sai hadisin da manzo sa yake cewa Ubangiji ta ya cewa ko bai roƙa ba zan bashi, ko bai roƙe ni ba. Saboda haka wani lokacin halin da kake ciki na da'a wa Allah ta'ala da yadda zuciyanka take tare da Ubangiji subhanahu wataala, to ko baka roƙa ba zai baka. Shine ma'anar tukfahan maka. To da haka in ka kai wannan matsayi na kusanci ga Ubangiji ta'ala, in kai addu'a za a karɓa, in baka yi ba ma za an san Allah ya san bukatunka ko bai sani ma. Yanzu kana tare da wani wanda ya san damuwanka kuma mai alheri ne, yana da yadda zai taimake ka, sai ka ga ya taimake ka ba sai ya tambaye ka me damuwanka ba. Ba a samun wannan, ballantana Ubangiji subhanahu wataala, saboda matsayinsa a wajen Allah ta'ala, duk lokutansa salati wa manzala sa sama. Za ka ce idan tukfa hammaka, za a yaye maka damuwarka, za a yaye maka damuwarka a duniya da lahira. Me ne damuwan ne? Abin da kake so. Alhammu shine abin da kake tunanin kana son ka same shi ko ka kukuta daga gare shi, shine alhammu. Ko dan samu wannan yarinyar, ko dan samu na aure ta, ko kaga hammu kenan, kana ta tunanin kar wani ya zo ya kasa ka. Ko wani harka ne na kasuwanci, kana ta tunanin kada cinikin bai yiwu ba, kuma ka hango riba, ko ta kwangila za a baka, duk alhammu ne. Ko jarrabawa kai kana son ka ci jarrabawa, duk hammu ne, tunanin wani abu Da kake so kar ya kubuce maka. To Allah ta'ala ce zai isa maka daga wannan. Duk damuwoyinka duniya da lahira za a biya maka, za a yaye maka damuwan, bukatanka ta biya. Sai ce wa yughfara laka dhanbuka, kuma a gafarta maka zunubinka. Wannan kuma ƙari ne, bayan an yaye maka damuwanka kuma a gafarta maka laifukanka, to ka haye duniya da lahira. To wannan yana nuna muhimmancin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a hadisin Muslim, man salla alayhi salatan sallallahu biha alaihi ashar. Duk wanda ya min salati dai Allah zai masa salati 10, salati 10, zai ɗaukaka darajarsa sau 10, zai masa rahama sau 10. Sannan wani hadisin, aulan nasi bi yawmal qiyamati aktharuhum alayya salatan. Manzon sama ya ce wanda yafi kowa kusanci da ni ranar alkiyama wanda yafi mini yawan salati. Hadisin Tirmidhi, hadisi ne hasan. Saboda kaga matsayinka daban ne a wajen manzala sama ranar alkiyama. Kuma idan kana kusa da manzala sama ai ba za ka shiga wuta ba, musamman ranar alkiyama ga ka gashi. To ka yawaita masa salati, don Larabawa sun ce man ahabba shay'an akthara min zikrihi, duk mai son abu to zai yawaita ambaton abu, zai yawaita ambatonsa. To kaga in dai kana mantawa da salatin manzala sallallahu alaihi, to kaga soyayyanka da shi kuma akwai rauni. Kana yawaita masa salati to yana nuna kana son sa, saboda man ahabba shay'an akthara min zikri, in kana son abu zaka yawaita ambatonsa. Babi na gaba, babu istihbabi ziyaratil qubur rijal, babin da ke bayanin mustahabbi ne maza su ziyarci kabari, mustahabbi ne maza su ziyarci wato kaburbura. Wa ma yaquluhu zair, da abinda mai ziyara zai faɗa in yaje ziyaran kabari. To da aka ce mustahabbi ne maza su ziyarci kaburbura, to kenan kamar mata ba a son su ziyarci kaburbura. Lalle wasu malamin ma suka ce bai halatta mace ta je ziyaran kabari ba ko ziyaran makabarta ba. Saboda me? Saboda wasu hadisai. Hadisi na farko akwai hadisin la'ana Allahu za'iratul qubur, hadisi Ibn Hibban, hadisi ne hasan. Allah ya tsine wa mata masu ziyara, masu zuwa ziyartar kaburbura. Hadisi na biyu, la'ana Allahu zuwaratul qubur. Allah ya tsine wa mata masu yawan ziyartar kaburbura, masu yawan ziyartar kaburbura. To wasu sai suka riƙe wa'annan hadisin suka ce mace ba za ta ziyarci kabari. Wasu malaman suka ce a za ta ziyarta. Me yasa za ta ziyarta? Saboda da can ai mazan ma an hana su ziyartar kaburbura ne. To da haka wa'annan hadisan kafin a hana ziyaran kabari. Amma daga baya kuma manzon sama ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha. Da na hana ku ziyaran kaburbura, ku ziyarci kaburbura ina sa a tina da lahira. To da haka wa'ancan hadisan kafin a hana ne. Daga baya kuma sai aka ce an ɗage hanin, yanzu a ziyarci kaburbura. To da haka Allah ya tsine wa mata masu ziyartan kaburbura kafin a ba da izini a ziyarci kaburbura a can baya. Amma yanzu kuma lada ma za su samu. Mutum da an ce fa'idan ziyaran kabari shine a tina da lahira, to su matan ba son su tina da lahira ne, su ma suna iya tunawa da lahira. Duk da cewa su malamin ma sun raunana hadisin, amma dai ko da sun inganta to an faɗe su ne kafin a soke hukuncin. Daga baya aka soke aka ce to dama mazan ma haramun ne su ziyarci kaburbura. Daga baya aka ce to yanzu kuna iya ziyarta, kuna iya ziyarta. Sai dai da yawa daga cikin malamai suna ganin bai kamata suna yawan ziyarta ba, saboda mata ba su da haƙuri irin maza, ba su da haƙuri, za su yi ta kuka suna birgima kan kabari. Saboda haka suna da raki. Suna da yanzu an yi mutuwa mata ne suka fi kuka akan maza ko? Don za a ce mata su za su je su binne mamata, su za su kai gawa makabarta, kaga da za a samu matsala, za a yi ta kuka kawai a makabarta. Amma ya halatta su riƙa ɗin kamar yadda wasu malaman suka tafi. Amma wasu malaman suka ce bai halatta ba saboda hadisi Ummu Hani, cewa abin nan nuhina an ittiba'il janazati wa lan yu'zam alaina, an hana mu mu riƙa gawa mu mata, amma ba mana yanki dai cewa kar mu rikan ba. Wasu malamai suka ce makaruhi ne ko kuma ya halatta. Wasu suka ce halal ne, suka ce makaruhi ne. In sun je dai ba za a ce sun aikata haram ba ko da an ce makaruhi ne. Amma wasu malamai suna ganin a haramun ne, kamar Sheikh Isa Ibn Taymiyyah Yace tunda tace nuhina, an hana mu, to mu hane za mu ɗauka. Manzon sama ya hana, in ya hana ba kuma haramun ne. Amma da tace ba a mana yanke ba, ta ya ce to wannan haka ta fahimta ita. Wasu malaman ko ba su fahimci haka ba. To amma dai tunda ita ta rawaito hadisin, tana iya gane ai hanin in yana da tsanani ko in bai da tsanani, ko in bai da tsanani. To amma dai galibi mata suna da ɗan rauni wajen haƙuri na mutuwa. To shi yasa ba a buƙatar zuwan su makabarta. Yanzu da ba sa riƙa ga wannan abun yana da kyau. Kuma irin wannan zamani za ce mata za su dinga riƙa gawa, za a je a cakudu ne a makabarta, ko su dinga ado ma suna zuwa riƙa gawa, ko ita kuka a can. To kaga rashin zuwan su shi yafi alkhairi. Akwai wata mata a ce mata Khansa'u, tana irin waƙen nan haka. To tana yawan ambaton wato ƙaninta Sakar da ya rasu. To tana aka gane cewa to su mata lalle suna da rauni ba irin na maza ba. Tun da ƙaninta ya rasu, duk waƙenta gaba ɗaya waƙanta akan marfiya ne na ƙanin nata, wato na ɗan uwan nata, shine ma'ana tausaya masa da tina mutuwansa da sauransu. Tana cewa tuzakkiruni tulu'u shamsi sakran, yuzakkiruni tulu'u shamsi sakran wa azkuruhu li kulli ghurubi shamsi ولولا كثرة الباقين حولي على إخوانهم لقتلت نفسي وما يكون مثل أخي ولكن أعزي النفس منه بالتعسي. Tace dur in rana ta fito ina tuna mata dan uwanta Sakar, in rana ta faɗi ma sai ta tuna da shi. Tace ba don yawan waɗanda suke kuka a gefenta wanda ƴan uwansu suka mutu ba, tace wallahi da sai ta kashe kanta saboda juyayin mutuwan dan uwanta. Sai tace sai dai tana ba kanta haƙuri da abin da yake samun sauran mutane. Zan yi koyi da su tunda sun haƙura, ni ma na haƙura. To shi yasa a nan malam ya ce mustahabbi ne maza su ziyarci kaburbura, wato su ziyarci makabarta, amma kenan banda mata. Da kuma hakan shi yafi. Yanzu ko da mun tafi halal ne, ni aure na halal ne mace ta ziyarci kabari, to amma ba zan ba ta dama ko kuma shawara ta je ta ziyarci makabartun ba, don a al'adar mu in an gama ce a makabarta ma tsafi ta je yi kawai, tunda ba a saba ba. Da an ganta makabarta ce ta je wani bunne bunne ne, kuma ana kama su ne. Kwanakin ba an kama wata mai bunne bunne a makabarta. Da ka kawo don kare mutuncin ta kata je, amma in addu'a take so ta yi a ko ina addu'a zai je, ba sai ta je makabarta ma. Amma in ta je Madina, ta je aikin haji ko umra, ta je Madina ta yi sallah a masallacin Madina, sai aka ce to za a buɗe rauda. In aka buɗe tana iya zuwa ta yi ziyaranta, ta ziyarci manzon Allah sallallahu da Abubakar da Umar a wannan wuri. Amma kaga makabartan Baqi amma ba a buɗe wa mata su shiga. To in ta samu dama, ko kabarin yana ƙofar, yana cikin gidanta, tana iya ziyarta. To amma ta je tana zuwa makabarta ko da safe ko da rana ko da dare, ai ina jin akwai masu gadi ma ba za su batta ta shiga ba, kuma za a zarge ta. To kaga rashin zuwan shi yafi. Hadisi na farko, an Buraida radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha, rawahu Muslim. Wannan hadisi ingantacce ne, Imam Muslim ya rawaito shi. Daga Buraida radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi, kale ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi, na hana ku ziyartan kaburbura, wato ziyartan makabarta ko kuma kabarin da ko da ba a makabarta yake ba. Kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi, da na hana ku ziyartan makabarta, sai ce fazuruha, ku ziyarce su, yanzu kuna iya ziyarta. Kaga kuntun nan shi yake nuna a da ne. Kuntu nahaitukum, na kasance da na hana ku ziyartan makabarta ko kaburbura, nan da mazan ake fa da matan duka. Saboda haka fazuruha, yanzu ku je ku ziyarta, na ba ku izini. To a riwayan Abi Dawud sai ƙara da fa inna fi ziyaratiha tazkira, a ziyaran makabarta akwai tunatarwa, akwai tina lahira. In ka kalli kabarin zai tina maka da mutuwa, zai tina maka da lahira, zai ƙara maka tsoron Allah, zai gyara maka tsatsan zuciyarka. Kamar yadda ya zo a hadisi, innal quluba tasda'u kama yasda'u al-hadid. Qalu wa ma jala'uha ya Rasulullah? Qala tilawatul Qur'an wa ziyaratul qubur. Zuciya tana tsatsa kamar yadda ƙarfe yake tsatsa. Suka ce to me yake goge tsatsan zuciya? Sai ya ce Tilawatul Qur'an, karatun Alqur'ani da kuma ziyartar makabarta, ziyartar kaburbura. To kaga ma'ana tunatar da tunatarwa, tina mutuwa kenan. A riwayan Ibn Majah ita ma ingantacciya ce, fa innaha tuzahhidu fi dunya wa tudhakkiru al-akhirah. Wato ku ziyarci kaburbura ko makabarta, domin ziyaran kaburbura yana sa gudun duniya, yana tina mutum lahira. Me gudun duniya? Sai ka ji duniyan ma kwata-kwata bata dame ka ba, musamman a ce wani naka ne ya rasu, sai ka ji hankalinka ya koma lahira. Shine zuhudun ai safarul qalbi min mawdini dunya ila manazil akhirah. Zuciyanka ta bar duniya ta koma ta kalli lahira kawai. To ziyaran kabari yana sa gudun duniya. Duk abin da Allah ya mallaka maka sai ka ji to wannan ba wani abu ba ne, lahira ita ce kuma. Sannan yana sa ka tina da lahira, ka tina da mutuwa. To kuma ana buƙatar tina mutuwa din ko da yaushe. Shine ma'ana wancan hadisin wa akthiru dhikra hadhihi lazzat, dhikra hadhihi lazzat, ko yawaita tina mai rusa jin daɗi. A riwayan Imam Ahmad a Musnad ɗinsa, kuntu nahaitukum an ziyarati al-quburi fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Na hana ku da ziyaran karbura, ku je ku ziyarci karbura yanzu, domin ziyaran kabari yana tunatar da ku lahira, yana tunatar da ku lahira. To idan mutum ya je makabarta kuma sai ya tuna da lahira. Amma mutum yana taka kabari yana tafiya baya jin komai, kaga wannan zuciyarsa ne ta ƙiƙashe, domin an ce ziyaran kabari yana sa zuciyar tsatsan mutum, zuciyar mutum abin nan ta zama ɗanya, tsatsan zuciyar ta goge. Daga kuma in baka ƙara tsoron Allah a makabarta ba, to a ina zaka ƙara tsoron Allah? Sai mutum ya kula. Hadisi na gaba, wani Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kullama kana laylatuha min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yakhruju min akhir al-layli ila al-baqi' فيقول السلام عليكم دار قوم مؤمنين وأتاكم ما توعدون غدا مؤجلون وإنا إن شاء الله بكم لاحقون اللهم غفر لأهل بقيع الغرقد. وانا حديث رواه مسلم، إمام مسلم يرويتوش. Yace wa an Aisha radhiyallahu anha, daga Aisha Allah ya dada ita, qalat tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance kullama kana lailatuha, duk lokacin da darenta ya kasance, kwananta ya kasance, min Rasulullahi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya khuruju min akhir al-layl, yana fita ƙarshen dare, ila al-baqi'i, zuwa ga baqiya. Wato ita ce makabartar Madina, tana nan kusa da masallaci, tana haɗe ma da masallaci, haraba masallaci ne ya riba su. Saboda haka a wannan in dare ya zo ƙarshe sai ya tafi baqiya, zai je ziyarci makabarta. A sai ziyarar makabarta ana yi da safe, ana yi da rana, ana yi da daddare. To da daddare sai ya tafi, sai je ya gaishe su, ya ziyarce su, ya musu sallama, ya musu addu'a, sai ya dawo. Har wata ran da ya tafi da daddare sai ta ga ya fita, bai mata magana ma. Zakila ya fahimci tana bacci ne, sai ya fita daga gidan ya kama hanya yana tafiya. Ita kuwa sai ta tada Barira, wata bai wata ne da ta yanta, wato yarinyar gidanta. Ta ce ta bi manzon Allah sallallahu alaihi ta duba ta ga ina zai je. Tana bi a baya a baya a baya har ta ga ya shiga makabarta. Sai za ta ce makabarta ne ya shiga. Kila ko tana zaton ya tafi ɗakin kishiyar ta ne. Ka san kishi ba abin da bai zai tsibire ta maka ba. A leƙa a gani ina ya tafi. Kana da mata biyu, ka fita daga ɗakinta, ka fita waje kana tafiya, kaga dole ta yi tunanin karfa ka tafi ɗakin kishiyar ta ne, ko baka mata ban kwana ma. Manzo sama yana zuwa abin nan, tare da cewa kuma za su ma shi ba amma wajabta masa wannan rabon kwanan ba, yana yi ne kawai. Turji man tasha'u, turji man tasha'u min hunna ilayka wa tu'i man tasha. Kowace zai a rana ɗaya na iya saduwa da iyalansa guda tara gaba ɗaya, kuma halal ne, ba sai ya nemi izinin su ma. Amma kuma dai rabon kwanan kuma yake yi saboda ya sunnanta mutanensa. Ni kwana ɗaki wannan, gobe a wannan, jibi jibi a wannan, haka yake zagayawa. To manzo sama sai ya je makabartan Baqi, lokacin tana bayan gari kenan za a ce ko tana bayan garin Madina, amma yanzu kan kaga tsakiyar garin Madina. Fa yaqulu, in ya je ga abin da yake cewa assalamu alaikum dara qaumin mu'minin. Don ita kanta Aisha ta tambayi manzo sama in naje ziyarar makabarta me zan ce, aka koya mata irin wannan addu'a. In ya je sai ya ce assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, dara qaumin, gidan mutane, mu'minina, mu'minai.
Makabarta kenan ko? Ya zama gidanka. Kana mutuwa yanzu, gidanka da kake raye da kake rayuwa a cikin sa da yanzu ba naka ba ne, ya zama na magada. Kabarinka ya zama shine me? Shine gidanka kawai, shine gidanka. So da haka amincin Allah ya tabbata a gare ku. Dara qaumin mu'minin, ya kuma abota gidajen, ya ku abin nan, ya kuma abota gidan mu'mini. Kaga daran nan ya dara ne, ana nufin ya ahla dari qaumin mu'minin, yana yawa masu abin nan din sallama ne, wato su wanda suke makabartan gidan mu'minai, domin baqi'a mu'minai ake bunnewa a makabartan Madina. Wa atakum ma tu'adun, abunda aka yi muku alƙawarin sa ya zo fa. Alƙawarin me aka musu? In kai mai kyau zaka ga mai kyau, idan kai mummuna zaka ga mummuna. To wannan alƙawarin fa ya zo, don kana mutuwa, wa kullu man mata faqad qamat qiyamatu, duk wanda ya mutu alƙiyamarsa ta tashi. To da haka in ka zo da kyakkyawan aiki shikenan, in ka zo da mummuna shikenan. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha illa mislaha. Saboda haka in ka zo da kyakkyawa a baka kyakkyawa, in mummuna ne kuma ka sami mummunan sakamako, shine kawai. To abinda ku aka muku alƙawari ya zo. Dama su mumine addu'a suke ma in suka rasu, suna cewa rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Ya Allah, ka ba mu abin da ka mana alƙawarin sa na kyakkyawan sakamako a bisa haratan manzanninka. Kar ka kaskantar da mu ya Ubangiji, kai baka saba alƙawari. Sun san alƙawarin tabbas ne, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. To amma kafurai da su ba su yadda ba, to su alƙawarin zai zo musu ko ba su neme shi ba, don a duniya suna neman sa. Wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Yaushe alƙawarin zai zo na azaban, yaushe ne? Allah ta a zai zo, ba sai ya zo a duniya ba, ku jira. To kuma sai su ga ya zo musu kawai. Saboda haka atakum ma tu'aduna ay min jaza'i, na sakamako. Gadan mu'ajjalun, ku abun jinkirtawa ne gobe, wato gobe ne za a ba ku sakamakon aikin ku, za a ba ku sakamakon aikin ku cikakke ranar alkiyama. Amma tun a kabari mutum zai gane ina ne makomar ne, yaya lamarin yake ne. To da haka gadan mu'ajjalun, yani antum mu'ajjaluna gadan, nan akwai at-taqdim wa at-ta'khir. Gadan gobe, mu'ajjalun ku abun jinkirtawa ne, yani antum mu'ajjaluna gadan, gobe kuma za a samu cikakken sakamakon. Ah, to ba ce Ubangiji ta cewa wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya. Fir'auna da jama'arsa sun shiga ukun su a cikin kabari, wuta ne ake musu azaba da ita safe da yamma. Nan safe da yamma ba ana nufin in rana ta za a tsagaita ba, ko da yaushe. To sai Allah ta ce wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Idan alƙiyama ta tashi sai a ce a shigar da shi azaban da tafi wannan, a sai cikakken sakamakon sai an yi tashi alƙiyama. Wannan so min taɓi ne. To haka mumini kabarinsa zai zama dausayi na aljanna, zai zama yana cikin ni'ima. To amma in an yi tashi alƙiyama za a ce a sa shi a aljanna, za ka haɗa ni'iman aljanna da ni'iman kabari? Ba za su haɗu ba. To kaga cikakken sakamakon sai an yi tashi alƙiyama, yawmul ardi kenan. To a lokacin za a ba da sakamakon a ce ka tafi. Kamar yadda Ubangiji ta ce wa wudi alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alqur'ani ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahada. Saboda in an ba mutum littafin sa zai gani ayyukan da ya aikata, shine ake ce masa tadayiru su. Sai ya ga ga mummunan ga kyakkyawan, komi aikin yana nan. Allah ta ce ba za a zalunce shi ba, zai samu duk abin da ya aikata hadiran, yana nan, yana nan. Allah baya zaluntan bayinsa. To sai an ji alƙiyama za a ga sakamakon gaba ɗaya, a yi hisabi, a ba da sakamakon. Sannan Ubangiji ta ala suratu Ali Imran ya ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'idan. Ranar alƙiyama ita ce ranar da kowane mai rai za a ba shi sakamakon aikinsa na alkhairi da ya aikata, in alkhairin ya aikata. Sannan ya samu sakamako na mummunan aiki don munanan ayyukan ya aikata. Ga sakamakon kyakkyawan, ga sakamakon mummunan.
To amma fa mummunan zai yi burin ina ma tsakaninsa da mummunan wata tafiya ne ta shekara 500, ya zama wani zamani ne mai tsawo tsakaninsa da munanan ayyuka. In ya ga munanan bai zai farin ciki ba, ayyukan kyawawan su za su faranta masa rai. Saboda haka man wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghaira zalika fala yalumanna inna nafsahu. In alkhairi ka samu ka gode Allah, in mummuna ne ko kar ka zage ko sai kanka. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Abinda kai na aikin alkhairi sakamakon mai kyau ne a gare ka, wanda kai na mummuna kuma sakamakon zai zama mummuna a kanka. Sai ce wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Wa inna tabbas mu insha Allahu in Allah ya yarda bikum lahiquna masu riskan ku ne insha Allah. A ina fassara gadan mu'ajjal shine duk bayani da ne akan gadan mu'ajjal. Ana ce akwai at-taqdim wa at-ta'khir, yani antum mu'ajjaluna gadan, za a jinkirta muku sakamakon ayyukan ku gobe. Wa inna insha Allah bikum lahiqun, mu masu riskan ku ne in Allah ya yarda. Ma'ana mu za mu mutu za mu zo mu same ku, za mu mutu za mu zo mu same ku. To me yasa ya ce insha Allah? Akwai wanda bai zai mutu ba ne? Dan ziyarce ka insha Allah, amma ba lalle ba ne ziyaran ai. Wani uzuri zai iya zuwa ya zama na ban samu na ziyarce ka ba, zan baka insha Allah, kar ka damu, zan baka insha Allah. Kaga akwai uzurin da zai iya faruwa ya zama ban baka ba. To amma mutuwa akwai wanda bai zai mutu ba. To me yasa ya ce insha Allah? Zaka ce insha Allah zan mutu. Ha to da ba za ka mutu ba ne? Ai ko ka ce insha Allah ba ma za ka mutu ba. To me yasa ya ce insha Allah? Yace insha, ya faɗi insha Allah ne ala sabili tabarruk, tabarrukan, don neman albarkan kalman kawai. Saboda an ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Duk abin da zaka faɗa zaka yi ka ce insha Allah. To wannan din ma ya ce insha Allah don neman albarkan insha Allah ko, amma ba wai ta'aliqan ba, wai ko zai yiwu ka mutu ko bai zai yiwu ba, a'a insha Allah zan yi aure. To kaga akwai wanda ba za ka yi ba kenan. Amma insha Allah zan mutu, a za ka mutu. Amma insha Allah ne yana da kyau ka samu albarkan ta ko za sunna an ce za ka yi magana ka ce insha Allah. To saboda haka shine ma'anan insha Allah a nan. Allahumma ghafir li ahli baqi'in, ya Allah ka gafarta mutanen baqi'il gharqat, wato wanda suke kwance a makabartan baqi'il gharqat. To dama ita makabartan ya ziyarta, kuma ya ce insha Allah muna zuwa. Duk wanda ya ziyarce ta ko zai ce insha Allah muna zuwa. To amma wasu sun ce insha Allah wannan yana da alaka da makabartar Baqi din, ma'ana mu ma insha Allah muna zuwa wannan makabartan. To kaga wannan kuma babu tabbas, kaman buri ne na mutu abun ne a makabartan Madina. Insha Allah mu ma muna zuwa wannan makabartan, amma ba insha Allah za mu mutu ba ne. Insha Allah za mu zo makabartan al-Baqi al-Gharqad, Baqi al-Gharqad. To amma ai in haka ne kuma sai ya zama iya makabartan Madina ne za a yi wannan addu'an ko za a faɗi insha, amma kowace makabarta ma haka za ka faɗa. Lallai mutum zai burin abu ne shi a makabartan Baqiya, saboda yana kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda ya je aikin haji ko umra zai ziyarce ka yi maka addu'a, za ka yi burin wannan. To ita wannan makabartan Baqi, kaga a can yadda muka ambace ta, ya khuruju min akhir al-layli ila al-Baqi, zuwa ga al-Baqi sunan wurin kenan. Sannan kuma ila Baqi'il Gharqad, sai ce Baqi na Gharqad. Me yasa aka ce mata Gharqad? Gharqad din sunan bishiya ne. Al-gharqadu jam'i ne na gharqada, wato ita ce bishiya farar kaya, irin bishiyoyi masu kaya-kayan nan, al-idahu da makamantansu. To su ake cewa gar, duk fili mai wannan ana ce masa gharqad. Saboda haka sai aka ambace ta da wannan wato ainihin sunan. Saboda haka makabartan Madina tana da irin wa'annan bishiyoyin da masu yawa, bishiyoyi masu ƙaya-ƙaya, masu ƙaya-ƙaya, masu yawa. Kuma in ka je makabartan ma za ka ga ƙasan ma ta kamaci irin wannan bishiyoyin, don ba kowane fili ne yake irin wannan bishiyoyin ba, sauri mai ɗan tsauri tsauri haka. To amma yanzu ba za ka ga wa'annan Bishiyoyin ba. To sai ya ce ya Allah ka gafarta mutanen Garkad. A sai bayan ka musu sallama kuma zaka musu addu'a, zaka yi musu addu'a. To wannan siga ta farko kenan. Kaga wannan doguwa ce ko? Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa atakum ma tu'adun gadan mu'ajjalun wa inna insha Allah bikum lahiqun Allahumma ghafir li ahli baqi'il gharqad. Idan Madina ce ko? In kuma wata makabarta ne ka ce Allahumma ghafirhum, Allahumma ghafir lahum. Wa an Buraidah radiyallahu anhu قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يعلمهم إذا خرجوا إلى المقابر أن يقولوا هو أن يقول قائلهم السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون أسأل الله لنا ولكم العافية. رواه مسلم. إمام مسلم يروي حديث. وأن بريدة لقى بريدة رضي الله عنه ألا جدشي قال يتي كان النبي صلى الله عليه وسلم manzala sama ya kasance yu'allimuhum ina koya musu idza kharaju ila al-maqabir in sun fita makabarta, in sun fita makabarta ga abin da yake koya musu za su yi ziyarar makabarta, an ya kula qailuhum mai fadan su ya ce assalamu alaikum ahlad diyari, amincin Allah ya tabbata a gare ku ya mutanen wannan gidan. Ahlad diyari ai ya ahlad diyari ko an shafe ya din ne, shi yasa aka masa nasaba kaman wa kunu ibadallahi ikhwana, ma'anansa wa kunu ya ibadallahi ikhwana, ya ku bayan Allah ku zama ƴan uwa. Ba na nufin ku zama bayan Allah ƴan uwa ba, ai kana ba ta nasaba wa abin nan suna guda biyu, guda ɗaya take wannan sama. Saboda haka ibadallahi nan an shafi ya unnida ne, ma'ana ya ibadallahi, ya ku bayan Allah ku zama ƴan uwa. Mun fahimta? To shi yasa nan shi ma ya ce ahlad diyari, can kuma dara qaumin mu'mini, duk dai gidan ne ahlad diyari ma abota wannan gida, minal mu'minina daga cikin mu'mine, wal muslimina da musulmai. To kaga sai mu'mini da musulmi akwai bambanci kenan ko? To amma kalmomi ne kaman al-islam wal iman, idza ijtama iftaraqa wa idza iftaraqa ijtama'a. Idan an faɗe su daban-daban to sai ma'anan su ya zama ɗaya. In an faɗi mumine kawai to musulmai ma sun shiga, in an ce musulmi kawai to har da mumine sun shiga. Amma aka haɗa su wuri ɗaya to sai a nemi a bambance me ma'ana, me bambancin su kuma. Kamar in an ce faƙiri miskini ya shiga, in an ce miskini faƙiri ma ya shiga. Bari ba miskine sadaka, bari ba faƙirai sadaka, duk miskine ne. Wannan gidan waƙafi ne na miskine to faƙirai ma a ba su, waƙafi ne na faƙirai to miskine ma a ba su. Kama da aka ce inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin, to kuma sai a nemi bambance su waye faƙirai su waye miskinai. Sai a ce ai faƙirai sun fi talauci, miskinai sun fi dama dama, ko a ce miskinai sun fi dama dama, abinda miskinai sun fi talauci, fakirai sun fi dama dama. To amma nan almu'minu almu'minina min almu'minina wal muslimin, to nan za a bambance cewa mu'minai su ne musulmi masu cikakken imani, musulmi bayin Allah masu tsoron Allah su ne mu'minun. Musulmi kuma duk wanda ya faɗi la ilaha illallah sunansa musulmi. To kaga haka ne kowane mumini musulmi ne, amma ba kowane musulmi ne mumini ba. In an ce a'a ai wani mumini ne, to aka ma ka san an ce bawan Allah ne kenan, amma wani musulmi ne. Yanzu kai a matsayin ka na musulmi zan ga a ai wani musulmi ne, zaka je an yabe ka ne ma? Sai dai a inda babu musulunci sai to ayyabo ne wannan, amma inda akwai musuluncin kuwa to a ƙara maka matsayi ma a ce kai mumini ne. Idan dai kai musulmi ne kan dama mun sani, ai in kai ba musulmi ne ka samu matsala. To kaga sai a ce mumini. To shine Ubangiji ta'ala a cikin suratul Anfal ya faɗi siffan mumini, ya ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Siffofi nawa kenan? Biyar. In an ambaci Allah za su ji sun tsorita, zukatansu zai tsorita in an ambaci Allah. Ko an ce mutum ya ji tsoron Allah sai ya ji tsoron Allah ya kama shi, yana ganin girman Ubangiji ta'ala da zaran an ambaci Allah. Kaga ba kowane musulmi ne yake da wannan. Wani in kace ji tsoron Allah ma kawai ko a jikinsa ya je saba wa Allah, amma na musulminsa. Amma mumini shi yake da wannan sifa. In an karanta masa ayin alqur'ani ya ƙara imani. Wani ko ya je wurin wa'azin ba imani zai ƙara ba, wani ba sauraron ma wa'azin bare ya ƙara imani. To kaga wani kuma da ya ji karatun qur'anin ma imaninsa ƙaruwa ke, ko bai san ma'anan ba ma. Sannan suna dogaro ga ubangijinsu. Kaga mumini shine mai tawakkali ga Allah, siffansa ta uku, imaninsa na ƙaruwa da jin wa'azi.
In an ambaci Allah zuciyansa na tsorita, yana ganin kurjinin Allah da girmansa yana mamaye zuciyansa. Sannan yana da tawakkali ga Allah, ba zuwa wajen boka ko wani abu, ya yi tawakkali ga Allah. Sannan na uku, na huɗu kai, yana tsaye da sallah. Kaga wanda baya sallah musulmi ne kila, ma dai ba mumini. Sannan yana mai fidda zakka, yana ainihin abin nan sadaka. Kaga duk siffa ce. To wanda baya wannan bare shiga cikin jerin mu'mine ba. Sai Allah ta'ala ce ulaika humul mu'minuna haqqan, wannan su ne mu'mine na gaskiya. To kaji mu'mine kenan. Ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Suna da darajoji a wajen ubangijinsu, suna da matsayi a lahira, aljannan su daban ne. Allah zai gafarta musu zunuban su, zai sa su a aljanna. To wannan ba kowa ba ne. To kaga mumini, in an ce mumini musulmi, to mumini daban ne. Shi yasa zaka ce ni musulmi ne, har kai alfahari ma cewa kai musulmi ne, amma ba kai alfahari ka ce ni mumini ba ne. Kaga wannan taskiya ne, saboda fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kar ku tsarkake kawunan ku, ai ni mumini ne, ni mu a'a. Sai dai ka ce ni musulmi. Wannan kan kai alfahari ma da wannan, ka ce abil islamu la abali siwahu idza iftakaru bi qaisin aw atami. So da ka kai alfahari kai musulmi ne, amma ka zo kana alfahari kai mumini ba ne, a'a, wannan kuma kana tsarkake ranka ne. Shi yasa malamai suka yi saɓani ma, zaka iya cewa insha Allah ni mumini ne, insha Allah ni mumini ne. Kaga dai kaga kaman kana neman Allah ya saka cikin mumini, to amma kuma a lokaci guda kuma kana ba da labarin kai mumini ne. Wasu malamai suka ce ko haka ba ka faɗa ba, wasu kuma sai za ka ce insha Allah ni mumini ne, insha Allah. To za ka zo kana cewa insha Allah ni musulmi ne, ai kana shakkan imanin ka kenan. Ba za ka ce insha Allah, insha Allah ni musulmi ne, a'a, sai dai in ka faɗe ta tabarrukan don neman albarka. Amma ba haka ba, ai za ka sa mutane shakka ma, za ka sa mutane shakka. So da haka ba za ka tsarkake kanka ba. Shi yasa ne ya zo ya tambayi Hassan al-Basri, ya ce a anta mu'min, kai mu'mini ne? Sai ce al-imanu imanani, in kunta turidu al-imanu billahi wal yawmil akhir wa malaikati wa kutubi wa rusulihi wal jannati wan nari wa bil ba'thi fa ana bihi mu'min. In ka nufi imani da Allah da ranar lahira da mala'iku da manzanni da aljanna da wuta da tashar kiyama, ya ce to na yi imani da wannan, ni mu'mini ne ta wannan ɓangare. Amma in kunta turidu qawluhu ta'ala innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum, kana nufin wannan aya da ta yi bayanin siffofin mu'mine wanda yanzu na karanta ta na fassara ta nan, ya ce to wallahi la adari a ana mu'minun am la. Yace to wallahi ban sani ba ni mu'mini ne ko ba mu'mini ba. An ya kuskure ya ce shi mu'mini ne, ya tsarkake kansa kenan. Allah ya ce kar ka tsarkake kanka. Dan yan bid'a su suke yin wannan. Mutum zai ce ni waliyin Allah ne, ni bawan Allah ne, ni masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi yana ta tinka mu. Haba malam, ai irin wannan wanda yake da wannan baya alfahari da wannan, baya alfahari, sai dai ta istighfari ma an faɗa. In an ce ai wane masoyin ma, kai ta astaghfirullah astaghfirullah, wani bawan Allah ne, kana ta astaghfirullah, don kada Allah ya kama ka da laifuffukan ka. To mu'minai haka suke su, so ba alfahari da wannan. To saboda haka minal mu'minina wal muslimina, mu'minai da musulmai. Sai ce wa inna insha Allah bikum lahiqun, mu in Allah ya yarda mu ma muna da muna zuwa. As'alullah lana wa lakum al'afiya, ina roƙa muku, ina roƙa mana, wa lakum da ku, al'afiya, kuɓuta daga azabar Allah, kuɓuta daga dukkan wani abun ki, matsaloli na kabari Allah ya kuɓutar da mu ya kuɓutar da ku, tsorace tsorace na tashiyar kiyama Allah ya kuɓutar da ku ya kuɓutar da mu, azabar wuta Allah ya kuɓutar da ku ya kuɓutar da mu. Shine ma'anan afiya din. Nas'alullah lana wa lakum al'afiya. Amma dai mu ma insha Allah muna nan muna zuwa, kwanakin sun tafi. Ka faɗi wannan har zuciyanka, ajalinka, ka kawo ajalinka cewa ya kusa. Eh, muna nan muna zuwa, Allah ya kuɓutar da mu, Allah ya sa mu yi nasara. Hadisi na ƙarshe, wa ibn Abbas radiyallahu anhuma qala marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi quburin bil Madinati fa aqbala alaihim biwajhihi fa qala assalamu alaikum ya ahla al quburi yaghfiru Allahu lana wa lakum antum salafuna wa nahnu bil athar. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hadisi ne ingantacce. Wa ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya dada su shi da babansa, qala ya ce marra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi quburin, manzo sama ya wuce wasu kaburbura bil Madinati a Madina, wato ya zo wuce wasu kaburbura a Madina. Fa aqbala alaihim biwajhihi, sai fiskanci kabarin da fiskansa, wato zai yi addu'a, zai ziyarci kabarin amma sai ya kalli kabarin. So da haka in ka zo ziyartar kabari, kabarin zaka kalla, in zaka musu sallama su zaka kalla, zaka musu addu'a ka kalle su, ba za ka juya wa kabarin baya ba. A wannan in baka kabarin ne sai ka fuskanci alƙibla, To da haka sai ya fuskanci kaburburan da fiskansa. Dalili ne cewa in ka zo yi wa kabari addu'a ko ziyara ka fuskanci kabari. Faqala, sai ce assalamu alaikum, aminci Allah ya tabbata a gare ku, ya ahlal quburi, ya kuma abota wa'annan kaburburan. Kaga nan an sa yaɗin wancan kuma assalamu alaikum ahlad diyari, ma'ana sa ya ahlad diyari ne ba a sa yaɗin. Assalamu alaikum dara qaumil mi ay ya dara, to nan kuma yaɗin ta fito. Saboda haka ana iya ɓoye ta, ana iya faɗanta kuma. Ya ahlal qubur, ya kuma abota kaburburan, ya gafiru Allahu lana wa lakum, Allah ya gafarta mana ya gafarta muku. Ka duba, kabari zai yi wa addu'a mamata, ziyara zai, amma sai da ya fara yi wa kansa addu'a sannan ya yi wa kaburburan. To shine ka'idan rabbi ghfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'mina. Ya Allah ka gafarta min, ka gafarta wa iyayena. Sai ka roƙa kanka sannan ka roƙa, saboda al-itharu fil qurbi makruhun wa fi ghairiha mahbub. In dai ibada ne to da kanka zaka fara, kar ka fifita wani akan kanka. Amma in abun duniya ne, wani yogurt ka siyo, to ka fara ba wani ya sha, ko ɗan tsire ko kilishi, ba wa iyayenka, ba wa wasu iyalanka, ka ba wani abokinka ko makwabci kafin ka ci kai. To wannan yana da kyau in ka yaka. Amma nafila abin nan ibada, a'a, ka fara da kanka tukunna. So da aka ce Allah ya gafarta mana ya gafarta muku, ya gafiru Allahu lana wa lakum. Antum salafuna, ku marigayenmu ne, kun rigayenmu mutuwa, kun yi gaba. Muna fatan ku zama kun shashare mana wuri a can, in mun zo kawai shikenan mu samu wurin a share, ko ba shine asalin salaf ba. In zaka kaura sai ka tura matasan gidanka su je su gina maka gida, a tattara a share, a share wuri, a gina abin da za a gina, a ɗan yi rumfuna da waye, kana zuwa kawai shikenan kai da iyalanka. To antum salafu, ko magabatan mu ne, kun riga yawan mutuwa. Allah ya sa ya zama abin nan magabata ne na gari masu amfani, mu zo mu tadda ku a wuri mai kyau. Wa nahnu bil athar, mu ko muna nan a bayan ku, shine ma'anar bil athar. Asalin asar in ka taka kafanka ka daga gurbin kafan yana nan, to wannan shine asar. To asalin sa kenan asarul aqdam. Wa nahnu bil athar ay wa nahnu mawjudina inda athari aqdamikum, muna nan a abin alaman inda kuka taka, in kuka daga za mu ga wurin, kuka daga na gaba muna waje, shine ma'anar muna bin ku kenan. Shine ma'anar bil athar, yani nanu tabi'una lakum min wara'ikum, za mu biyo ku ta bayan ku, za mu riske ku, mu ma masu mutuwa ne nan kusa, za mu zo mu same ku. Shine ma'anar na wa nahnu bil athar, mu ma muna nan muna zuwa. Kaga kai wa kanka wa'azi kenan ko, cewa kai ma mai mutuwa ne, kai ma kana zuwa. Kawai dai wannan ya riga ka tafiya ne kawai, amma kai ma kana nan kana zuwa bayan sa. Kuma duk wanda bai mutu ba ma kamar ya mutu ne. Innal manuna hiya sabilu wa man yakum lam yashtahishi bi rijlihi faka anqadi. Mutuwa ita ce hanya, duk wanda ma bai shiga da kafansa ba kamar ma ya shiga ne, shine faka anqadi, ai faka an qad na hajahu, kamar ma ya shige shi ne. Saboda haka ka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, ka dinga mutuna mutuwa, ka tuba zuwa ga Allah, ka dinga ziyartar kaburbura domin ya goge maka tsatsan zuciyanka. Allah ka ƙara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu.